Parking mota a cikin gida, ya wuce ɗakinsa, ya watsa ruwa, ya yi sallah, sannan ya kwanta. Bai tashi ba sai ƙarfe 10 bayan kiran Uncle Musa, wanda shi ya san shi akan DD, wato Deputy Director. Daga waya yayi da cewa, "Yallaɓai, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, ya kake?" "Lafiya lau." Ya ce, "Yallaɓai, kamin ka ce komai, gani nan zuwa, ina nan cikin garin Abuja." Sai ce, "Okay, to ka yi sauri." Bayan ya ajiye wayan ne ya tashi ya watsa ruwa, ya sa jallabiya a jikinsa da wandon tracksuit da pants nashi da hula. Ya ɗauki makullin motansa ya fito. Bai tsaya ko ina ba sai Federal Ministry of Works and Housing, wato ma'aikatan da yake aiki. Isowarsa ne security masu gadin wurin sun ka buɗe masa gate nan take, domin ba sai sun tsaya tambayar shi takardu ba ko ID card nashi, don daga ganin motarsa za ka gane shi. Farar Perfection ce, ko mu ce Game Over Honda yake da ita. Faratas da baƙin tint, numban ta ma rufe yake. Don haka da ya zo wurin masu security sai kan saukar da glass ne ya gaisa da su, wata rana har ya musu kyauta. Bayan ya shigo ne ya faka daidai inda an kai mai wurin parking. Ya fito da sauri ya cimma DD office. Ya shiga ya zauna, sai AD, wato ADn ma'aikatar mace ce, ta kira shi a waya. Bayan ya gaisa da DD ya ansa waya. Ya ce, "Salamu alaikum. Hajiya Bilkisu ce, kuma musulma ce a ma'aikatar." Ya ce, "Mommy, ina nan fa cikin ofis." Ta ce, "To in ka gama ina neman ka." Sai ce, "Okay." Bayan ajiye wayan ne ya ce ma DD, wato Uncle Musa, "Bari in yi sauri in cimma AD, idan na gama da ita zan cimma sai mu wuce mu duba abun gyaran." Sai ce, "Okay, to ba damuwa." Yana shiga ofis ɗin AD ne ya cin mata zaune tana amfani da kwamfuta nata. Bayan ya shigo ya gaisa da ita, sai tsaya yana tattauna da ita. Ummi da ke ciki tana taya AD haɗa takardu, domin Ummi ita ma ƙofa ce a ma'aikatar. Takan tsaya cikin ofis ɗin DD ne domin taya ta aiki. A tsaye take ta ji tattaunawarsu da Amir da Idi. Sukan yi hira, don a wannan lokaci ne take jin Idi na cewa, "Amir, ka yi kuɗi fa, ba ka son dawowa aiki kuma ba ka son zama wurin nan, domin ni rabona da kai ninka tun sati 3 da sun ka wuce. Ka yi kuɗi ko?" Sai ya kalli Idi yake ce mata, "Kamar ya na yi kuɗi? Kina AD ni kuma ina normal engineer, ya za a yi ki ce ina da kuɗi?" A wannan lokacin ne Ummi ta jiyo ma kunnenta cewa lallai lallai Amir yana haɗa kusan 250,000 duk wata. 250,000? Waye ne ke samun 250,000 duk wata? Tabbas Amir kenan. Bayan 250,000 da ake bashi a wannan ma'aikatar, yake yi ma sauran mutane aiki. Dalilin haka ne yasa yakan samu irin wannan kuɗi duk wata. Shi yasa ake ce muku Amir mai kuɗi ne. Tabbas Amir mai kuɗi ne. Bayan sun gama tattaunawa ne, ya kalli Idi yake ce mata, "To, ni fa zan wuce ofis ina domin yunwa nake ji, ban karya ba, so da na karya zan je na yi aikin nan sannan na wuce gida." Sai Idi take ce mai, "Baka karya ba?" Ya ce, "Wallahi ban karya ba." Ta jiyo ta kalli Ummi da cewa, "Ki je kicin ki sa a haɗa mai shayi ki kai masa ofis." Ta juya da cewa, "Okay ma." Ya fita ya wuce ofis nashi. A ofis nashi mutum uku ne a ciki, da shi da Fit. Ita ma Fit networker ce a wurin, sai dai ta kasa wannan aikin domin ba a cika ba ta daman taɓa sauran kayan aiki a wannan wurin ba, domin ba ta jima da zuwa ba. Na kusa da ita John ne, shi ma networker ne, sai dai dukansu ba su jima ba, don haka Amir ne shugaba a wannan wurin. Bayan ya shigo ya gaggaisa da su ne ya samu wuri ya zauna. Sun fara tattaunawa ne tare da shi da Mr. John Sai ga Ummi ta shigo da tray ɗinta na shayi. Ta zo daidai desk nashi ta ajiye masa. Za ta juya ne sai ce mata, "Kin sha shayi?" Ta ce a'a. Ba za ki sha ba ne? Ta yi shiru. Sai ce mata, za ki sha, haɗa mana mana sai mu sha tare. Ta yi shiru, ta yi mamakin. Ta yi shiru, ta kasa cewa komai. Sai ce to ya kai? Ko kunya na kike ji? Ni ba ina da aure, mata na biyu nan da kike gani na. Don haka da Allah haɗa mana shayi mu sha mu yi gaba. Ta yi murmushi da cewa to na ji. Ta haɗa shayin sun ka zauna suna sha da shi da Ummi da Mr. John sannan kuma da Fit. Dukansu a wuri ɗaya suna tattaunawa, suna labari, suna shan shayi. Bayan sun gama shan shayi ne, Ummi ta haɗa cups ɗin gaba ɗaya ta tashi ta tafiyanta. Ya samu wuri ya zauna. Bayan minti 20 ya fito da kansa, sannan ya wuce IT department inda kayan aikin suke ya fara aiki. Aiki ne yake ta yi don bai samu ya ci abinci ba. Sai wuraren ƙarfe 1 ya fito ya yi sallah ya ci gaba da aikinsa. A ƙarfe 3 ne ya tsaya ya ci abinci sannan ya ci gaba da aikinsa. Tabbas Amir ya aikatu domin a wannan lokacin bai bar ma'aikatan nan ba saboda a nan ma ya kwana. Ko me yasa? Aiki ne ya masa yawa, kuma bayan ya gama dare ya riga ya yi, sai ya ce to bari kawai ya zauna ma'aikatan har zuwa gobe da safe sannan ya tafiyansa. Kuma haka aka yi. Ranar Laraba, Farida ta bar gida tare da Aisha. Sun zo ma'aikatar ne sun shigo sun ka cimma komai ya rawo daidai. Ranar Laraba tun da safe ko shigo sai ya ga motar Amir, wato Amir bai fita ba kenan. Amir yana nan cikin ofis kwance yana bacci saman kujerarsa domin ya gaji. Ranar Laraba Amir yana cikin wani ma'aikatan. Bacci yake saman kujera domin ya gaji. Ƙarfe 7:30 ya fito da kansa da jikansa a hannu ya wuce direct zuwa motansa. Ya buɗe mota ne sai gashi darekta na kiransa. Ya juya ya cimma darekta a cikin ofis nashi. Darekta ne ya sa hannunsa a durowa ya zara kuɗi ya miƙa masa. Ga wannan a sha mai. Ya yi dariya sannan darekta ya ce ka tabbata gobe ka shigo ko zuwa anjima ka shigo za mu yi magana. Amir ya ce ba damuwa. Har ya fito sai ce bari ya sake komawa ya duba aikin nan. Ya hau matattakala wato upstairs. Ya je aikin ya duba sai ga cewa kayan aikin suna zafi ba da ya kamata ba. Ya sauko ne zai je ofis ɗin director ya gaya masa abin da ke faruwa. Sai dai ya haɗu da su Farida sama hanyarsa da ita da Aisha. Sun haɗu ne sai muka gaishe shi ina kwana, sai ce musu ina kwananku, shi lafiya lau. Sai ya juyo ya kalli Farida da idanunsa ya ce zo. Ta juyo ne ta kalle sa. Ya ce ki je ofis ɗin director ki ce mai ina neman shi sama. Ta ce ofis ɗin director? Ta ce eh, ki ce masa ina neman sa, ni Amir ina neman sa. Ta yi shiru domin ta san ba taɓa haka ba, ba ta taɓa ji ba. Yaya za a yi ya ce a kira masa director? Ta tsaya tana kallon sa sai ce ko biki ji ni ba ne? Sai ta maza ta zaba ta ce okay. Ta sauka ta je ofis ɗin director ta ƙwanƙwasa. Director ne ce waye ne? Da kalmar Turanci. Ta ce mai Farida ce ƙofa. Sai ce ta buɗe ƙofar. Bayan ta buɗe ƙofar ne ta shigo. Director ya kalle ta da cewa ya aka yi? Farida ta kalle sa ta gaishe shi ta ce masa ana neman ka. Ya ce mata wa ke nema na? Ta ce Amir. Sai ce okay okay, ki ce masa ga nan zuwa, ki ce masa ga nan zuwa. Ya masa miƙe tsaye. Ta fito ta rufe ƙofar. Sai take cewa a'a, ya an kai haka to? Darakta ne ke sauri ya zo ya ga Amir kuma? To shi wannan Amir ɗin waye ne? Tabbas waye ne. Ta hau sama Ta cin masa tsaye yana waya. Sai ta ce masa gashi nan zuwa. Sai ya mata murmushi ya ɗaga mata kai ta tafiyanta. Bayan ta ji cikin 'yan uwanta ne take cewa waye ne Amir, take tambayar su. Kowa bai san shi ba domin dukansu baya mu'amala da su. Kowa ya faɗa faɗin nashi, darakta ya duba aikin har Amir ke gaya masa cewa za a canza kayan aikin guda biyu. Ya ce nawa za su kama, ya faɗa masa kuɗin. Ya ba shi kuɗin ya ce a je a gyara. Amir ya anshi kuɗin sannan ya fita. Bayan awa 4 za mu ce, domin kusan ƙarfe 3 su Farida sun fito za su wuce gida, shi kuma a wannan lokacin yake dawowa. Ya sa manyan fararen kaya ya shigo ma'aikatar. Ya wuce ya yi aikinsa har zuwa da yamma ƙarfe 5 ya bar ma'aikatar. Ranar Alhamis, Farida ta shigo ma'aikatar domin har sun yi karatu. Kamar da na gaya muku, Mustapha shi ke ɗaukar nauyin karatunsu a koda yaushe, yakan zo ya cin musu ya karantar da su abin da ba su gane ba sannan ya tafiyansa. Sukan yi Attanin, Laraba, Alhamis, Juma'a. Zai zo su ɗan tattauna ya gwada musu abubuwan da ba su gane ba, kuma duk wanda ke da tambaya za a yi tambaya a fahimci juna. Haka an kai Alhamis. Ranar Juma'a ma haka aka yi. Asabar da Lahadi ba a zuwa aiki, amma ko ina Amir yake? Amir ya je Maiduguri ɗaurin aure na abokinsa Auwal. Kun ga dai cewa shi Amir baya da aiki illa zuwa ɗaurin aure. Ya ƙi tunanin aurensa har yanzu. To, ko me ke faruwa ne? Oho. Haka an ka ci gaba. Ranar Asabar da Lahadi Farida tana gida. Bata je ko ina ba. Kamar yadda muka gaya muku, Farida ba ta son yawon nan sosai. A koda yaushe takan zauna gida ta yi mu'amala da masu aikin gidan ko da mamanta. Ba ta da wani ciwon kai. Babban burinta ta ga cewa ita dai tana cikin gida tana jin daɗinta. Ranar Litinin ne Mustapha ya zo sun yi karatu tare da su. Ranar Talata haka aka yi, Laraba ma haka aka yi. Ranar Litinin sun yi karatu tare da Mustapha. Ranar Talata ma sun yi karatu tare da Mustapha. Ranar Litinin kowa ya shigo, sai dai Malam Mustapha ne ke karantar da su bai samu ya shigo ba. Don haka duk wannan yinin ba su yi karatu ba. Talata ma haka aka yi, Laraba ma haka aka yi. Ranar Alhamis Amir ya shigo. Bai tsaya ko ina ba sai ofis ɗinsa ya fara aiki har zuwa ƙarfe 9 na safe. Darakta ne ya miƙe da kansa ya biya ofis yana duba ayyukan da ake a wannan ma'aikatar. Bayan ya biya project room, wato inda corpers suke tare da IT student, sai cimma kowa ana labari. Sai ce musu, ya ake haka, ba ku yi karatu ba ne ko ba za ku yi karatu ba ne? Sai sun ka ce masa ai Malam Mustapha baya gari, baya nan. Ya ce kamar ya baya nan, kun yi waya da shi ne? Sun ka ce eh tabbas baya nan. Sai ce oh lallai na manta, ai masa rasuwa ne don haka ya je gida ku. To yanzu ba za ku iya karatu da kanku ba ne? Sun ka ce za su iya. Ce to ku yi karatu mana, ko kuna buƙata a kawo muku wanda zai ɗan gwada muku haske ne? Sai sun ka nuna eh. Sai ce to waye zan kira muku? Sai can ya ce okay, na san wanda zan kira muku. Ni ma zai sauko, bai tsaya ko ina ba sai ofis ɗin Amir. Ya ƙwanƙwasa ya shigo, sannan ya ja hannun Amir ya ce zo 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 zo, ya riƙo hannunsa sun ka kama hanya. Duk tunanin Amir ya yi tunanin cewa aikin nan ne an ka samu matsala. Don haka tun sama hanya yake ta nazarin menene matsalan kuma menene zai iya zama gyara matsalan. Sai dai ba su tsaya ko ina ba sai project room. Bayan sun shigo ne yana riƙe da hannun Amir ya ce ma corpers ɗin da IT student cewa to ina son ka gwada musu wani karatu, ka ɗan karantar da su, domin Malam Mustapha ne ke ɗan gwada musu karatu Kuma baya nan tun Litinin, kaga yanzu Alhamis, yaran nan ba a gwada musu komi ba. Don haka kaɗan samu kaɗan gwada musu wani abu, kaɗan yi musu sharing wani ilimin naka, su ma yadda za su ƙaru. Amir ya yi shiru ya ce, to yallaɓai, me zan ce musu? Don ni wallahi ka san ban iya karantarwa ba. Sai ce ka gwada, ka gwada. Sai ce to zan gwada. Darakta ya ce to ni bari in juya, don haka gashi nan na baku shi, duk wanda ke da tambaya gashi nan a yi ta yi. Ya juya ya fita. Amir ya yi shiru ya kalle su ya ce musu ina kwananku? Kowa ce ya, kowa ya gaishe shi. Sai ce musu suna na Amir, kuma ni ne network administrator a wannan ma'aikatar. Ni ke kula da duk wani harkar network da kuke gani, duk data da kuke amfani da ita da duk wani internet connection da kuke gani a wannan ma'aikatar. Bayan ya gaya musu shi waye ne, sai ce musu ina kun ga tsaya tare da Malam Mustapha? Sai sun ka ce masa sun tsaya a ɓangaren IP address. Sai ce okay to. Ya ɗauki marker da ke kusa da allon domin akwai board a ciki, ya fara karantar da su. Magana yake yi yana bayani suna ganewa. Domin a cewar su ma ya ma fi Malam Mustapha iya karantarwa, domin ya iya bayani. Ana karatu ne ba a wasa. Kowa idanunsa na kan abin da ake yi. Ya yi bayani, su yi tambaya, ya ansa da sauransu. Yakan ma ya haɗa musu ma har da dariya. Bayan awa ɗaya cicif ana karatun ne, sai samu ya zauna ya ce na gaji, bari in je in sha ruwa. Ko akwai wanda ke da ruwa cikin ku? Sai kowa ya ce yes sir. Ibrahim ne ya miƙo masa ruwa, sai ya dariya ya ce kakka damu, ba ƙishi nake ji ba. Amma tun da Ibrahim ya riga ya taso yana kusa da shi, sai ce to bani tun da ka taso, sai an sa ya sha. Sun ka tsaya ne sun ka tattauna da 'yan aji, an kai wasa da dariya. Wow, ko ina Farida take? Farida na nan gefensa hannun dama, ba ta da aiki sai kallonsa, domin Farida ta ga mijinta a wurin. Farida ta ga angonta a wurin. Ta tsura masa ido ne kamar za ta haɗiye sa. Tana kallonsa domin babban burinta shine ta ga ta samu miji mai ilimi, addini da zamani, mai natsuwa, sannan mai kyau. Kuma kallon Amir ta san cewa lallai burinta ya cika. Yanzu me ya rage mata shine isar da saƙonta. Bayan ya gama karantar su ne, an bar ana dariya da juna, sannan ya buɗe ƙofa tafiyansa. Tabbas abin ya yi mata daidai, domin bayan ta fito ne take ce ma Aisha, Aisha, kin gan wannan Amir da kike gani? Ta ce eh. Ta ce ina son sa. Aisha ta juyo ta kalli ta, kina son sa? Lafiyan ki lau? Sai Farida ta ce masa tabbas ina son shi. Ya za a yi? Abin ya ɗore ma Aisha, domin ba ta taɓa jin Aisha ta yi maganar namiji ba a rayuwarta illa mahaifinta ko ɗan uwanta. Amma a wannan karon ta ji Farida ta yi maganar Amir har da cewa ma tana son shi. Uku ta yi, Farida sun kauce gida tare da Aisha. Ta aje Aisha inda ta saba aje ta, sannan ita ta ƙara ba har zuwa gida. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama domin akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu dawo, ku gyara zama